Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Zuciyar Rima kashi na 43. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ummi, Rima bata ci komai ba. Idanu ta tsara masa tana hango so da ƙaunar yarta cikin idanuwansa. Limshe idanuwa yayi tare da ajiye kwaf ɗin. Zai miƙe, Ummi ta ce, "Zauna ka kammala sai na turo maka ita ka bata da kanka, saboda ta ƙi shan ko ruwa ne. Gara ma Nafisa ta sha ti ba da jimawa ba." Ummi, zan je gare ta kada cutar ulcer ya kama ta. Ba zan hana ka ba, amma ka kammala ta kwana sai ka sha magani. Ummi, ba zan yi sake sake komai a cikina ba har sai na gari mu ta ƙoshi. Na san tana can tana ta kuka. Da Allah ki amince na tafi wurinta. Oke, ta zauna na turo maka ita. Saboda jama'a sun yi yawa a sashin namu. Kai ya gyaɗa ya koma ya zauna. Ta fice wani fitar ta ba jimawa sai Billahi ya shigo tare da Faisal. Dr. Haris na biye da su. Suna gaisawa Rima ta shigo. Suna na riƙe da ita saboda jirin da take gani. Da sauri Abdulbasit ya kama ta ya jefa ƙirjinsa yake cewa, "Sorry my dear haske na. Zauna da ciyar da ke sai ki kwanta a jikina ki huta, kin ji?" Kai ta motsa kaɗan tana jan hanci. Ganin haka sai Filayi suka fice tare da Sanaya da ke ta ɗaukar murmushi. Duk da ba humurin yin sa ba ne a ranar. Wanka ya taimaka mata ta gabatar da ruwa masu zafi. Sai ta saka t-shirt ɗinsa da gajeren wando da suka zauna masa zas. Suka dawo falo ya ce yadda ita ta yi kat. Ya ba ta paracetamol ta jingina da jikinsa saboda yamma ta yi, kwanciya bacci lokaci na sanya damuwa. Shi ma ya cika cikinsa ya sha ruwa ya hamdala. Sai ya ɗauke ta suka koma saman tusita. Ta shige jikinsa sosai tana sauke numfashi a hankali. Bacci na son ɗaukar ta. Ciwon da kanta ke yi mata na yin balaguro. Sai da ciwon idanuwanta da suka motsa na son hana ta yin bacci. Murza su ta soma yi tun tana yi a hankali har ta soma da ƙarfi. Tana jin yaji sakamakon yadda suke zugi da yin kamar yashi a cikinsu. Wanda ya fi ciwon har da jin kamar nama yana turowa a cikinsa. Yadda Abdulbasit ya so ta dakata da murzawan ta kasa, sai makarawa da tana furta, "Wayo zan makance wallahi, ya idanun nan su ne ajalina." Rike hannayenta yi duka biyu, ta kalle su da jajayen idanuwan da suka zurma ciki. Ya ware ido a inda ya hangi jini na fita ta gefe, wanda ya fi ciwon sakamakon murzasan da ta yi. "Kin ga kuwa da kike son halaka idanuwan ki Karimatu?" "Yaya, ka sake ni in sosa, wallahi ƙaiƙayi suke min fiye da tunani. Da Allah ka sake ni, wayo ƙaiƙayi zai kashe ni." Sai ta baske hannunta ta ci gaba da murza da iyakacin ƙarfinta. Tana jin leman jinin na sake yawa, domin sai da ta kalli hannunta ta ga ruwan jinin, sai ta sake maidawa kan idanun tare da miƙewa tsaye da suma buga kafafuwa cikin jan yajin azaba. Abdulbasit idanu kawai ya zuba mata, yana tunanin sanadin samuwar larurar. Sai ya miƙe yana jin ransa na ɓaci. Ya kawo ta ya jefa ƙirjinsa ya matse. Ta yi tana sauke numfashi. Ya ƙaga ta idanuwanta kulle. Ya shafa hawayen da ke bin kumatinta ta kalle shi kaɗan. Tana jin tamkar an watsa mata barkono. Ta yi saurin kulle su tana jin hamdala. Na daina jin ƙaiƙayin da suka yi. Dole mu je Saudiya, ke ƙwararren likitan ido a garin Madina. Yesu na amince yaya, mu tafi yanzu. Ba dai yanzu ba haske na. Bari a yi sadakan bakwai. Sai ta yi saurin kallonsa ya zanyo ta suka zauna zaune. Ta sunkuya da kai tana cewa, "Na ji mutuwar Sagir yaya. Sannan na gode wa Allah da jiya da gansa muka yafi juna. Hakika ina roƙon Allah ya kyautata makwancinsa. Amin ya rabbal alamin." Daga nan ya tashi ya ɗauko Zamzam ya ɗiga mata a idonta. Ta rantse su da kyau sakamakon zafin da ke da shi. Iskan bakin sa ya rinka hora mata tsawon lokaci. Sannan ta samu ta buɗe su tana jin raguwar zafin. A nan fat ɗin suka yi sallar magariba da isha'i. Sannan ya raka ta sashin mami. Dan ta ce a san za ta kwanta. Sun same ta zaune, Nafisa na bata abinci a baki saboda ba a jima da cire mata drip ba, wanda sai da ta sha leda biyu manya. Yana yi mata ya jiki ya miƙe ya fice saboda yadda ya hango kunyarsa idanuwanta. Sai ya murmusa yana jin sanyi na ratsa ruhinsa na zai samu ƙanin da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Kwanciya a gefen Tarimati tana cewa, "Sista Nafisat, ki rufe da bargo don Allah. Tashi ki shiga bedroom, ni ma ina gama zan shigo." "Mami, tsoro nake ji Allah." "Tsoron mene?" Shigo ta yi, sai Nafisa ta zabga mata harara tana cewa, "Malama ki tashi ki bi mijinki kawai, ba ma son gulma." "Allah mami jikin mi." "Wayyo sista."
Wai mai sa burin ki shine ki ta bani kunya a gaban su mami. Na rantse mun kusa samun matsala. Yan saboda shari ta yana na sanar da ke cewa a cikin yayi nake son yin bacci. La kin ji ko mami? Wallahi ki kore ta ta koma can. Kulle baki Rima ta tana zabga Nafisa harara. Dota, tashi zai ki kwanta a duk inda kike so. Kyale Dota Nafisa ba za ta taɓa canzawa ba da shegen tsokanarta. Lafiya ta sake jikin mami tana yi wa Nafisa gwalo. Yayin da ta koke murmushi saboda sakewar Rima take son gani. Irin haka shi yasa ta tsokane ta. Ban ga mami batun da na zo. Tana asibiti. Ware idanuwa Rima ta yi sai Nafisa ta kulle fuska da tafukan hannunta. Ta fashe da kukan da take ta dannewa saboda zama wata mai sauƙin saka damuwa a ranta. Mami, jikinta ne ya hauko? Jininta ne ya hauko? Kai mami ta gyaɗa mata kawai. Rarrashin Nafisa ta soma har ta yi shiru. Sannan mami ta dube su cike da damuwa ta ce, "Ku tashi ku shiga ciki ku kwanta. Fatima na ciki tun ɗazun, ita ma ta ce sanyi take ji. Amma dan Allah kada ku je ku ci gaba da kukan nan mara amfani." Amsa suka yi tare da barin wurin. Ta gyara zama cikin cijiyar lips. Ummi ce ta shigo ta zauna suna facing ɗin juna ta ce, "Jinin bai ƙara zuba ba? Eh, ban sake ganin sa ba. To Allah ya tsayar haka, ya sake ki lafiya." Bata amsa ba zai cewa da ta yi. "Sadiya, ina jin kunyan wannan lamarin. Ki duba fa, wai har Abdulbasit ya gano ina da juna biyu. Kai, wallahi kunya nake ji matuƙa. Ina tunanin da an fice zaman nan bakwai zan tafi Saudiya. Na zauna har sai na yau zan dawo." Dariya da Ummi bata shirya ba ce ya kubce mata. Ta kulle baki tana yi har da ƙwalla. "Allah Sadiya, ina jin kunya ranar da Dr. Rima za ta gani da ƙaton ciki. Ni ba Faruk ya gama cuta ta wallahi. Na rasa ina haihuwa zan saka a yanke min mahaifar gudun sake gangancin yin wani cikin." Bolin ɗin dariyar Ummi ne fito fili, lamarin da ya sanya su Rima fitowa da sauri. Mami ta kalle su fuska a ta ce, "Ku koma ciki, iskancin Sadiya ne motsa. Kai, ku zo nan ku ji labarin duniya, ina in ga ƙarshen kunya." Ummi ta ambata tana sake sakin dariya. "Tashi ki koma inda kika saba kwana. Ba na son ganin ki tunda wulaƙanta ni kika so yi." "Sorry mamina, ba wanda za mu sanarwa da zaki ba mu new baby. Dan ƙani mai cike da albarka." Ware idanuwa mami te tana a kan Rima wacce ke ta ɗaukar murmushi. "You see, wai kina ɓoye wa yara sun jima da ganewa. To sai kunya ta yi hannun riga ki zauna tare da mu hankali kwance. Me ta taya ki na ɗan arziki irin albarka." Kulle fuska mami ke cike da takaicin tonon silin da mami ta gama yi mata gaban yara. "Wato na zama sa'a ku ko? Na ce ku ce kun biye wa Sadiya tana yi min iya shege a gaban ku? To kun kyauta ai." Cikin faɗa ta ambata sai suka iso gabanta, suka dafa gwiwarta suna girgiza mata kai. Sai suka bata tausayi ta shafa fuskar su kaɗan tana cewa, "Daga nan wurin ba na son sake jin magana cikin nan ya fita waje." Jinjina kai suka yi tare da miƙewa suka shige bedroom. Dariya na cin su saboda yadda Ummi ke ta yi mata dariya, ita kuma tana ɓata rai kamar cikin bai da uba. Bayan sadaka uku, Abi ya ba wa kowa umarnin komawa gidan mijinsa. Sai ranar addu'a bakwai sa dawo. Ba aka ransu ya su ba suka tafi cike da jimamin rashin Sagir da kuma halin suman da Momi ke ciki, wanda a kwanakin Abdulbasit ya kammala samun mata biza ita da Saifin Layin. Da Abi ya ce ba zai je ko ina ba, ya bar mahaifiyarsa cikin halin rashin lafiya. Don ita ma tana buƙatar sa kusa da ita, saboda haƙiƙa sabon laulayi ya taso mata da yake kan ba wa kowa mamaki. Ga dalilin ta iya yanzu, Rima ce kawai ke shan ruwa a gabanta ba tare da ta rufe ta da masifa ba. Abi ya nemi da ya yi wa Nafisa su tafi tare zai fi samun mata kwanciyar hankali. Ba ɓata lokaci ya soma fafutukar ganin sun tafi kafin addu'ar bakwai. Saboda yadda jikinta mami ke ƙara rikicewa, da yanzu mutuwar sashin jiki ya bayyana gare ta. Cikin ikon Allah ana gobe addu'ar bakwai ta farfaɗo, wanda a ranar za su tafi. Kowa ya farin ciki duk da ba ta magana, amma tana gane mutane. Da yammacin misalin ƙarfe 6:15 jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasar Germany. Sai fatan Allah ya ba da nasara abin da aka je nema. Washe gari aka yi addu'ar bakwai aka watse, hatta da 'yan Bauchi da Gombe. Rana suka koma garuruwansu. Gidan ya rage isu isu. Suka zauna a falon mami suna hira kaɗan kaɗan, inda suke ta mai da labarin rayuwar Sagir da ya yi na dab da mutuwa mai cike da nutsuwa. Sallamar mai diya ne ya katse musu hiran. Suka amsa tare da zuba mata ido. Ta shigo ta zube saman kinin ɗinta ta fashe da kuka. Rima ta miƙe a fusace ta janyo ta miƙe.
Suka zuba wa juna idanu na daƙiƙa sannan ta ce, "Koma inda kika fito tun ban yi ƙasa da ke ba a wurin nan, munafukar banza da wofi. Ko bai san mun samu labarin sai ke ce kika makala masa cutar HIV ba, amma kin zo da wani warin bakin kina yi masa kuka wanda ba komai cikin sa tsabar yaudara. Kin ga sai tawo kanki hanya ko jikinki ya gaya miki, daga uban da ya tsaya miki a garin Abuja." Ta kai ƙarshen maganar tare da tura ta baya, wanda kaɗan ya rage bata faɗi ba. Jiki na rawa ta fice tana waiwayen Rima da ke tsaye cikin shirin naɗa mata doka. Dawowa ta ta zauna tana huci. Ummi ta dube ta girgiza kai. Mami ko cewa ta, "Well done my daughter, da haka da kika yi mata shine daidai. Shegiya wacce ba ta yi ƙarshe mai kyau ba, tunda ta kasa gane Allah ɗaya ne." Sosai kuwa mami, domin na sha ganin tana tumɓere da alhazawa a titi ba ko tsoron Allah. Sinai ta furta cike da takaicin lamarin. Allah dai ya shirya ta, mu kuma Allah ya ƙara tsare mu da mugun ji da gani. Ummi ta furta a hankali, saboda ita tausayi Mardiya ta bata. Gani yadda ta shigo kamar a biki, ba ta cikin cikakken tunaninta. Ana idar da sallar magariba, mijin Sana ya zo ya ɗauke ta, wanda yanzu ya dawo da mafi yawan harkokinsa cikin gida Najeriya, don ba wa matarsa kulawa kamar yadda mami ta bashi shawara, gudun kada ya rasa iyalinsa. Dole ya duba abin da ya kamace sa. Gashi Allah ya ba su sabon samun sanyin idanuyarsu. Rima kan basu bar gidan ba sai misalin 11 na dare, inda suka isa gida ƙarfe 12 saura mintoci. Wanka suka yi tare suka kwanta, inda duk yadda Abdulbasit ya so kau da kai sai da ya sauke wa Rima nauyinsa, sannan ya samu nutsuwa, bacci mai nauyi ya ɗauke sa. Ita kuwa jinyar kanta ta soma, inda ta shiga ruwan zafi tana rintsa ido. Kai, wani halitta ta da wahala yake. Dole na gyara lokacin neman lada. Zan biye masa kawai, mi ta zama a gwagi, ko Allah zai sa na samu ciki. Dan na ji yayin sanata ce, idan na ciki zan daina jin zafi. Wataƙila ita ba ta daina ne. Ta ɓata lokaci a ruwan sannan ta fito ɗaure da tawul. Ta zauna gaban miro, ta ɗaga idanuwanta magani. Sannan ta haye gadon ba tare da ta sanya rigar bacci, ta shige jikin mijinta. Dumin jikinsu ya gauraye, ba jima bacci ya ɗauke ta. Da asibahi rigimar sai ya tashe ta. Ta kalli sa a dim light, sai ta kulle ido tana sakar masa komai. Bayan wucewarsa wani lokaci ya zare jikinsa. Ya faɗa toilet, ita kuma ta sake gyara kwanciya cike da kasala. Har sai da ta ja idar da sallah sannan ta tashi na murza idanu da suke son matsa mata. Insha Allah satin nan biza ɗinmu zai kammala. Mu je ki ga likita, daga nan sai mu biya mu duba jikin momi. Allah ya kai mu. Amin. Tana samun sauƙi ko? To an gode Allah. Dan Saifullahi ya ce za su so mu yi mata gashin ƙashi kafa da hannu. Amma maganar ta ya so mu dawowa duk da bai fita da kyau. Allah ya ba ta lafiya mai ɗorewa. Amin. Mu je da wanke ki. Kai habayen labai. Mu je ki gani. Na rantse ba na so. Wato sanyin subahin ya haura min kai, zaka sake haure. Sauke min gajiyarka. To na harbo jirgin. Matsota ya soma yana sakin tsadaddan murmushin da ya san kan samu kanta cikin sauƙi. Sai da wannan karin tsalle ta dare ba ko ɗaukan towel ta faɗa toilet. Tana dariya. Girgiza kai ya tsaya gam a bakin bayi kamar soja, saboda shi kaɗai ya san yadda ya shirya mata. Tana kuwa fitowa ya cafe ta ya sauke tsakiyar bed. Kafin ta akara ya rikita ta da wasannin da ta kasa jurewa. A ranar da Yarima ba ta yi sallar asubahi ba sai misalin ƙarfe 7 saura. Ta yi ta ɓata rai yana yi mata dariya. Cikin kalaman tsokana na abin da ta rinka faɗa. Ka yi ka gama yallaɓai. Dare na nan, ai domin ɗaki na zan kwanta. Duk waye ka sai dai ka rungumi filo. Da gaske? Ya ambata yana murza wasu ɗinta. Ihu ta fusa tana cewa, na tuba wallahi za ka maida wa mami da ƴa mara ƙoshi irin ka. Dama haka nake so ai haske na. No ruhi na ba zan iya ba. Wallahi yanzu da ciwo. Da haka zai dawo. Zai dawo tamkar bai taɓa ciwo ba. Ina son a yinin nan na sama boda Sadiq namesake. Na rantse ba zan iya ba. Wai kafin ka yi aure me kake sha ne da ka iya riƙe kanka har ka shiga matakin tuzurai? Sakinta yana dariya mai sauti. Tana taya shi. Zuwa can ya tsagaita yana ba ta amsa da, kin san an ce sawa rai shi ke kawo damuwa da abu. To ban taɓa jefa kaina a tunanin ba. Wanda dama Allah ya jarabce ni da shi. Ina yi masa azumi a sati sau 4. Wato tun daga Litinin zuwa Alhamis. Idan zaki tuna kina yawan korafin ban son cin abinci a kan lokaci sai da dare. Ne ta saka mutane aikin dafa wancan ɗora wannan. Kai ta gyaɗa tana hasko lokacin da idanuwanta. To.
To yanzu ma ka soma ka ji yayana? Ta ambata cikin maraice fuska. Sai ya make ka faɗa ya sai ta murya sak irin nata ya ce, a azumata zan zaɓi Allah. Zan zaɓi Allah wata rana, saboda da zarar na sauke idanuwana a kanki nake rasa sukuni, har sai na ji ni a duniyar ma'aurata. Shi yasa na shirya mana tafiya hutun more amarci, ba za mu dawo ba har sai mami ta haihu. Kai ruhina, kai da Abbi ya ce ka zo na mami na buƙatar sirara idanuwanta kullum, shi yasa ya hana ka bin momi. Jan hancin ta ya matsa da bakinsa, a dafa kunnen ta ya ce, Abbi, mafita na gyara mu, wato kasancewa da ke kullum, saboda yana da tabbaci idan na barki saki cutu da yawa. Ki yi ta sosa bango da shiga ruwan zafi. Duka ta sauke masa ya ƙirƙire da dariya. Allah ya ka iya manna mutum shari mai kuma mata kanne mata ido ɗaya yayi yana tsotson lips ɗinsa, sai ta faɗa cikinsa tana cewa, ina son irin wannan yanayin ruhina domin ina manta da duk wani damuwa. Allah ya bar mu cikin farin ciki har ƙarshen rayuwarmu. Amin ya rabbi. 6 months later. Rayuwa na tafiya yadda Allahu ya tsaro kowa, inda wani ya zo masa da daɗi wanda kishiyarta. Amma ga masu yalwar tuna imani duk abu ɗaya suke ɗaukansa, su yi ta ambatan hamdala ga mahaliccinsu Allah subhanahu wata'ala. Hakan ya kasance a cikin zuri'ar dattijan arziki Alhaji Umaru Faruk. Dan mami ta warke ras kamar ba ita ce halittar ta ya sauya ba, sai dai ba ta iya tafiya mai tsayi saboda ciwon suga da ya sanya mata nauyin kafafu. Amma tana cikin godiya ga Allah don bata nemi komai ta rasa ba. Mami ta shiga watan haihuwa har ta gota da wata ɗaya. Yanzu haka ba ta ƙasar, tana can tare da Salima a Saudiya. Da alama dai abin da ba ta so shine zai faru, wato haihuwa a gaban Rima. Sanaya ita ma haihuwa ko yau ko gobe, domin ita ma ta zarce EDD ɗinta. Ta dawo gida Ummi. Nafisat kuwa an sa laulayi ba tare da sanin kowa ba, sai mijinta, saboda ba ta shan wuya komai ci take hankali kwance. Abi adalin miji da yadda yake da burin bin bayan matarsa ya kula da rainon cikinta, ya ɓoye, ya mai da hankali kan momi, inda ke taimaka mata cikin tausayawa rayuwa da ta afka ba tare da hasashenta ba. A wannan watannin aka yi bikin Hafsa da Dr. Haris, sai Fahad da Umma Hani tare da Faisal da Nana Safiya diyar ƙanwar Abba Alƙali. Komai ya gudana cikin nasara da farin ciki. Illa maman Hafsa ce ta kasance cikin tukubarci saboda duka auren 'ya'yanta ba wanda ta yi farin ciki da shi ne, inda ya ɗaure ta da jijiyoyin jikinta, ya gindaya mata sharaɗi idan ta yi wa 'ya'yan baki ya rantse ta gama zama a matsayin matarsa na aure kuma sai ta bar masa gidansa. Shi ne ta haƙura ba don rai ya so ba, sai dai duk abin da ta ƙudurce za ta yi ka raba auren kowa. Har da na Ummi da Abba ba ta samu nasarar ko guda ɗaya ba, sai tarin bakin ciki. Gashi ta kasa gane Allah ɗaya ne, shi ne mai bawa bawansa da ya so kariya ba tare da iyawarsa ba. Sun Mubina ma sun shiga daga ciki har ta kwashe albarkar aure. Laulayi take yi mai wahala duk ta addabi da ta Haris da rigima. Ya rasa inda zai saka kansa. Gashi ko amarcin bai gama gane kansa ba saboda rakinta mai lasisi ne. Mamma kuwa ta mara mata baya. Yana ci yana gani ta hana shi hutawa da ita. Shi sa ya yanke shawarar koma gidan Abba Alƙali da ya bashi auren jininsa. Wato ƙanwar matar Faisal Hamida. Bisa alamu dai gangancin Mubina zai kai ta ya baro. Mutanen Saudiya sun mai da mami kakarsu inda suke kwaso rigimar su su dire a gabanta. Ba kuma kunya za su saka ta a tsakiya. Wata ta yi musu shari'a inda tun tana jin nauyi saboda Abdulbasit har ta ware ta sama biye musu. Rayuwa mai cike da nishaɗi suke gudanarwa wanda ya hana damuwa samun muhallin zama a zukatansu. Yau matan da suka tashi suka tare a falon mami, ko wanka ba wanda ya sai hayaniya suke. Inda Rima ta kawo ƙaransa, wai sai ta fita zaga gari ita kaɗai, shi kuma ya kafe idan har ba zai raka ta ba, to sai dai ta fasa fitan. Rasa abin cewa mami ta yi sai idanun da ta zuba musu, tana jin jikinta na canzawa, alamun lefu na kama ta. Gan lamarin nasu ba na ƙara ba ne, sai ta dube cikin kulawa ta ce, Dota, ki amince ku tafi taron mana, yau dai kaɗai na ya goyi bayan mara kunyan mijinki. Sassa kansa yana dariya yana fa ƙofar shiga falon su. Ai sai na ɗauke dota da zarar mun koma gida, ta huta da fitinan ka, wai sani ma ko shine ya hana cikin zama. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba, kafin nan nake cewa Assalamu alaikum. Masu sauraro, assalamu alaikum.